Ana wata ga wata. An kama wata mata da ta aure har maza biyu a cikin jihar Kano. Da aka cikakken labarin yadda abin ya faru. Wata matar aure mai suna Hauwa Kulu, mazauniyar unguwar Mariri a cikin jihar Kano, ta shiga hannun hukumar Hizba bayan an kama ta da laifin auren maza biyu a lokaci ɗaya. Da farko dai matar na zaune da mijinta na farko ne, amma sai ciwo ya kama shi, ita kuwa ta mayar da shi cikin ƙauyen da yake. A nan aka ci gaba da yin zaman jinyarsa. Bayan dawowarta ta ci gaba da zamanta, sai ta haɗu da wani mutum wanda ta sanar da shi cewa ita bazawara ce. Bayan wani lokaci kuwa ya fitar da kuɗin sadaki aka ɗaura musu aure. Da yake direba ne mijin nata na biyu, yakan je nema sannan ya dawo wajen amarya a ita soyayya. Bayan dawowa daga wata tafiya ne suna ɗaki tare, sai ga mijinta na farko ya bayyana tare da kurma ihu cewa kwarto ya shigo masa cikin gida. Shi kuwa mijin nata na biyu sai ya tashi tsaye tare da tuhumar mijin nata na farko cewa ya shigo masa cikin gida har ɗaki babu izini. A nan kuwa rikici ya ɓalle wanda har ya kai su ga ofishin Hizba da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. A ɓangaren Hauwa Kulu kuwa, mai auren maza biyu, ta bayyana cewa mijin nata na farko Malam Bello ya sauwaƙe mata ne, lamarin da Malam Bello ya musunta. Malam Bala kuwa, wato mijin Hauwa Kulu na biyu, ya ce shi kuwa matarsa ce kuma babu wanda zai raba shi da ita. A halin yanzu ma kuwa suna da yaro da namiji bayan ya tarar da ita da yara shida na Malam Bello. To dai kun ji cikakken kanun labarin abin da muka samo muku a cikin jihar Kano. Ku kasance da tashar Hausa News domin samun sabbin wasu labaran. Mun gode da sauraron mu da kuke. Muna ƙara godiya da subscribers da kuke dannawa na wannan channel ɗin.
Ba daidai ba ne kaiwa yara almajiranci ba tare da kayan abinci ba, cewar Sarkin Kano. Mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammad Sunusi na biyu, ya gargaɗi iyaye wajen sauke nauyin da yake kansu na tarbiyyantar da 'ya'yansu bisa koyarwar addinin Musulunci. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da faifan CD na karatun Alƙur'ani da aka yi a jiya a Kano a ɗakin taro na Mumbayya. Sarki ya kuma ce ba daidai ba ne iyaye su rinka turo 'ya'yansu almajiranta ba tare da ba su kayan abinci ba, sutura da sauran abubuwan da rayuwa kan buƙata. Ya ce hakan kan sa yara gararan ba a gari wajen neman abinci da za su ciyar da kansu. Sarki ya ce ya kamata duk uban da zai kawo ɗansa makaranta ya haɗo shi da abincin da zai zo, domin bara sam bata dace ba kuma ba ta da amfani ga rayuwar ɗan adam.
Ya yi lalata da gawar wata mata. Kotu ta ɗaure matashi shekara 6 a gidan kurkuku. An ɗaure wani matashi mai suna Kasim Kuram mai shekara 23 tsawon shekara 6 a gidan kurkuku bayan ya karya ƙofar waje da ake ma gawa ado kafin a binne ta, kuma ya yi lalata da gawar wata mata bayan ya karya murfin akwatin gawar da aka saka ta a ciki. Ya fito da gawar ta ya yi lalata da ita a ɗakin adon gawa na Cooperative Undertakers a titin Walsall Great Barn da ke birnin Birmingham. Yayin da ake yanke masa hukunci akan laifin da ya aikata, alƙalin kotun Birmingham Crown Court Judge Melbourne Inman QC ya ce wannan ya saba duk tunanin nutsuwar kwakwalwar bil'adama. Ban taɓa jin ko ganin irin wannan ɗanyen aiki ba. Zai yi wuya a iya tunanin irin keta darajar da mutuncin matacce da aka aikata. Kuram ya shiga ɗakin yi magawa ado ne da ƙarfe 3 na dare yayin da yake buge da abubuwan maye na mamba da PCP. Kuma bayan ya kwankwaɗi vodka ya inda ya yamutsa wasu gawakin ya kuma lalata jikin wasu gawakin mata guda biyu. Kuram ya ce ya yi lalata da gawar wata mace kuma ya amsa laifin karya ƙofofin ɗakin yi magawa kwalliya.